Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin labaran na Nijar. Za ku ji cewa an ruwaito cewa ministan sufuri da gine-gine, Colonel Muhammad Salisu, ya kai wata ziyarar aiki a Dosso. A tare da shi akwai mambobin ƙungiyar nan ta SSNSP. Sun je ziyarar ne domin duba aiki ta yadda za a samar da wutar lantarki a jihar ta Dosso. Dukkanin waɗannan manya-manyan jami'an ta gwamnatin ƙasar sun tabbatar da wannan aikin yana tafiya yadda ya kamata. Ga dai maganan Kanar Idrom. Hakanan kuma ministan raya gine-gine da birane, Alhaji Ɗahiru Adamu, ya gabatar da wasu ziyarce-ziyarce a ranar yau, inda ya tai inda ake yin gudanar da wasu gine-gine. Ya je ma'aikatar da take gudanar da gine-gine a jihar ta Yamai. Ita dai wannan ministirin ana gina mata sabon gine-gine ne, inda suka je suka zazzagaya suka gani yadda aikin yake tafiya. Ya kuma yaba da yadda ake gina waɗannan gidaje. Sannan ya wuce inda ake gina wasu ginannai guda 150, wanda za a gina ma'aikata da mutane su dinga biya sannu a hankali har su biya kuɗin gidajen. Na ɗaya daga cikin manya-manyan aikin da wannan gwamnatin ta sa a gaba domin kyautata rayuwar al'umma gabaki ɗaya. Sannan daga nan ya wuce makarantar da ake koyon aikin jarida, ESCOM. Su ma can ɗin ministan ya je ne domin ganin wasu gine-gine da ake yi da azuzuwan karatu a wannan makaranta. Aikin an ce ya kai kashi 80 a cikin 100, kamar yadda za ku ji wani malami daga cikin makarantar ya yi bayani. Ƙarshen rahoton kenan naku har kullum